Mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da yardarsa da taimakonsa ya ba mu dama da iko na tsayawa a wannan lokaci mai albarka, a wannan yini na Juma'a. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, wanda yake halitta kuma yake zaɓa daga cikin halittar waɗanda ya ga dama, waɗanda kuma yake so ya fifita su, wasu kuma ya wato ainihin ƙasƙanta su, ya ɗaga darajar wasu akan wasu ba tare da wato ainihin wani ya biya shi wani abu ba face ganin damarsa da ikonsa. Ya ku bayin Allah, Allah ne wanda yake zaɓa daga cikin mala'iku, ya zaɓa daga cikin manzanni, ya zaɓa daga cikin wato ainihin mutane, ya fifita wani sashi akan wani sashi. Allah ya fifita mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam akan sauran mala'iku. Allah ya fifita annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan sauran dukkan annabawa baki ɗayansu. Allah ya fifita ɗan adam, halittar ɗan adam akan sauran halittu baki ɗaya. Ya ku bayin Allah, haƙiƙa annabinmu, shugabanmu, jagoranmu yana da matsayi a gurin Allahu subhanahu wa ta'ala, irin matsayin da ba wani mala'ika ko wani annabi ko wani manzo wanda yake da wannan matsayin a gurin Allah. Babu wanda yake gaba da manzon Allah a gurin Allah. Shine shalelan Allah, shine mafi soyuwar a gurin Allah cikin halittun Allah baki ɗaya. Ba wani mala'ika ko wani annabi ko wani manzo da ya wuce matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gurin Allah. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin wato ainihin abin da yake sananne, wato fa'ida, yake da cikakkiyar fa'ida, wato ainihin karanta darasi da kuma sira don sanin falala da matsayi irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da irin fifikon da Allahu subhanahu wa ta'ala ya yi masa a gurin wato ainihin sauran bayi da sauran halittu baki ɗaya. Ya ku bayin Allah, ya kamata mu sani, kamar yadda yake wajibi a kanmu muke tunatar da kawunanmu haƙƙin da yake a kanmu na Allah, mu san Allah, ya za mu bauta masa, menene ya wajabta a kanmu mu kiyaye, ya ake bauta wa Allah, ya ya kamata mu san ibadar. To kamar yadda sanin Allah yake wajibi a kanmu, kuma haka sanin haƙƙoƙin manzon Allah, sanin mafalalarsa da darajarsa, ya ake mu'amalantarsa, ya ake riko da sunnarsa, ya ake koyi da shi, shi ma wannan wajibi ne a kanmu, ya ku bayin. Da yawa daga cikin wato ainihin bayi, wato ainihin mutane sun jahilci sanin tarihin manzon Allah da sanin matsayinsa a gurinmu da yanayin da ake mu'amalantar shi. Mutane da yawa suna ganin tunda baya raye, baya cikin mu, kamar ba wajibi bane, ba dole bane sai mun yi ladabi gare shi. Wajibi ne mu yi ladabi ga Annabi Muhammad, yana raye da baya raye. Wajibi ne mu sani cewa ya kamata mu kyauta lafuzan mu idan za mu yi magana ƙarƙashin maganar manzon Allah, ko za mu yi wani aiki ƙarƙashin aikin manzon Allah. Wajibi ne mu sani cewa Annabi yana da haƙƙi a gare mu. In za mu kira sunan shi, mu yi masa salati. In za mu ambace shi, mu ƙasƙantar da kanmu. In za mu ambace shi, mu yi ƙasa ƙasa da muryar mu, saboda ba a ɗaga murya akan muryar manzon Allah, ba a yin gaba da aiki akan aikin manzon Allah, ba a fifita wani aiki ko na waye sama da na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu shakka yana daga cikin wato ainihin abin da zai ƙara mana ƙaunarsa, ya ƙara mana kulawa da sanin darajarsa da girmansa a gurinmu, shi ne mu riƙa yawan karanta wato ainihin tarihinsa. Wani babban malami da ake ce mai Muhammad bin Hussein yake cewa abin kyamata ne ƙwarai, abin kyama ne ga musulmi a ce musulmi ya jahilci sanin falala da daraja da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ƙaramin abin kyamata ba ne a tambaye ka a matsayinka na musulmi, ka kawo falalar manzon Allah da ka sani guda 10, da me za ka fara? Me ya kamata ka fara da shi? Shin ka san haƙoƙin manzon Allah a kan mu wanda Allah ya ɗora mana na mu kula da shi? Shin kana sanar tarihinsa, tarihin haihuwarsa, rayuwarsa kafin ya zama manzon Allah, rayuwarsa bayan ya zama manzon Allah, rayuwarsa da abokanansa, rayuwarsa da maƙotansa, rayuwarsa da almajiransa, rayuwarsa da maƙiyansa, rayuwarsa da munafukai? Ya Annabi ya rayu da abokanan adawa? Wannan yana da kyau mu riƙa karantawa don ya ƙara mana shauƙi da ƙauna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin falala da abubuwan da manzon Allah yake ɓanta da shi, ya zo a Ƙur'ani gurare da yawa da littattafai na sira masu tarin yawa. Ya ku bayin Allah, abu na farko da ya kamata mu sani, siffofinsa.
Halayensa Allah ya dunkule guri guda a cikin Alkur'ani, sai ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai manzon Allah kana kan ɗabi'a mafi. Na Aisha radiyallahu anhu cewa, radiyallahu anha, yaya halayen manzon Allah suke, me ya siffofinsa, me ya ɗabi'unsa? Sai ta ce khuluquhu alquran, rayuwarsa, mu'amalarsa, ɗabi'unsa. In kana so ka sani, kawai je ka karanta Alqur'ani. Allah ya dunkule komai ya sa a cikin Alqur'ani. Idan kana so ka ga fassarar Alqur'ani, to ka kalli rayuwar manzon Allah. Shi annabi Qur'ani ne yake yawo a doron duniya. Sai Allah ya dunkule cewa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai manzon Allah kana kan ɗabi'u masu kyawu, masu girma, mafiya kyawu na ƙwarai. Duk abin da ka sani kyakkyawar ɗabi'a ne, to Annabi Muhammad yana akan ta ne. Duk abin da ka sani wani mummunan abu ne, annabi baya kansa. Allah ya ƙara yabar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba face ka zama rahama da tausayi lil alamina, ga talikan bayi baki ɗaya. Ko yau ka taɓa jin sunan manzon Allah, to ka sani cewa ka ƙudurta a ranka shi Annabi Muhammad rahama ne ga duk duniya baki ɗaya. Allah ya turo shi ne don ya zama rahama wa mutane, rahama wa aljanu, rahama wa dabbobi, rahama wa tsuntsaye. Annabi rahama ne wa musulmi, rahama ne wa kafiri. Duk har kafirin da ke rayuwa a yau a wannan duniyar, billahi allazi la ilaha illa huwa, yana cin alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ne. Don akwai waɗanda su yi kafirci wanda bai kai nasu ba, Allah ya halaka su. Amma yau kuna kafircin ku, ku je coci ku yi da'awar Allah biyu, Allah uku, Allah kaza, an ɗaga muku kafa ne saboda ku kun zo a cikin al'ummar Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallam. Ko ka san haka ko baka san haka ba, ka sani kana cin alfarmar manzon Allah ne. Duk wanda ke saba wa Allah a yau, Allah ya bar shi bai halaka shi ba. Wani na luwaɗi, wani na zina, wani na sata, wani na tauye mudu, wani na kisa, wani na zalunci iri kaza. Kowa Allah ya ƙyale shi, wallahi albarkacin manzon Allah ne. Saboda wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Waɗannan laifuffukan, waɗannan zunuban, wani guda ɗaya yi a cikin al'umma, a cikin wato ainihin country guda, a cikin ƙasa guda, Allah ya halaka su duka. Amma yau duka muna yi, Allah ya ɗaga mana kafa saboda manzon Allah. Allah ya ɗaga mana kafa saboda mun zo cikin al'ummar Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da haka dukkan duniya a yau tana cin alfarman manzon Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da kanshi, yace inna ma ana rahama, ni ba komai ba ne face rahama ne ga al'umma, kamar yadda Imam al-Hakim ya ruwaito a cikin littafinsa. Ya ku bayin Allah, yana daga ciki Annabi Muhammad ya faɗa, yace wato ainihin da za kasance zan riƙi wato ainihin wani badaɗai, da na riƙi Abubakar a matsayin badaɗai. Sai ya ce ya ku sahabbai, ku sani cewa ni ɗin nan nake tare da ku, ni Khalilullahi ne, ni badaɗayin Allah ne, masoyin Allah. Cikin annabawa baki ɗaya, daga Annabi Ibrahim sai Annabi Muhammad, su suke da wannan matakin a gurin Allah, suke da wannan matsayin na badaɗayi makhalili. In a ce khalili, yana gaba da soyayya, yana gaba da ƙauna. Duk wata kalma da ka sani da take zuwa ga so ko ƙauna, to khalil yana gaba da ita. To Allah ya riƙe Annabi Muhammad a matsayin masoyi na ƙarshe, masoyi na ƙololuwa, wanda Allah ya fi so duk duniya, duk halittunsa, to shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam. Ya kamata musulmi ya san wannan. Ya ku bayin Allah, yana daga ciki wato ainihin falalar manzon Allah da matsayinsa da girmansa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah da kansa ya kula da rayuwarsa, ya kula da maraicinsa, ya kula da shiryarsa. Allah ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zo a matsayin maraya. Tun bai zo duniya ba mahaifinsa ya rasu. An haife shi da wasu watanni ko shekara mahaifiyar shi ta rasu, ya zama maraya. Allah ne ya ɗau takalifi na kulawa da mai gata sama da wanda suke da iyaye. Ya zama gashi ya taso maraya, bai san mahaifinsa ba, bai san mahaifiyarsa ba, amma ya fi duk wanda ke da uwa da uba gata, ya fi kowa matsayi, ya fi kowa daraja, saboda Allah ne ya kula da shi, Allah ne ya riƙe darajarsa. Shi yasa manzon Allah yake mutunta, yake karrama, yake girmama matsayin maraya, saboda shi ba ya taso maraya. Annabi har ya ce da ni da mai taimakon maraya kamar haka muke a gidan aljanna. Ana fatar kun fahimta. Duk wanda Allah ya sa yake da wani maraya, ya ƙara riƙe shi da kyau, zaka tashi da manzon Allah ranar alkiyama, zaka yi makotaka da manzon Allah a ranar alkiyama. Wanda duk anguwarsa akwai maraya, ka je ka kula da shi, ka ciyar da shi, Ka shayar da shi, ka mai sutura, ka sa shi makaranta, za ka yi makotaka da manzon Allah ranar alkiyama. Annabi maraya ne wanda Allah ya kula da maraicinsa. Allah ya kula da shiriyar manzon Allah tun kafin a sauka mai da Qur'ani, tun kafin a sauka mai da wahayi. Allah bai sa Allah ya kula da shiriyarsa. Annabi bai taɓa bautar gunki ba, bai taɓa bautar wani abu wanda ba Allah ba. Annabi bai taɓa bautar kome a duniya ba. Duk irin shirkar da ake da bautar wani Allah da yadda addini ya lalace, Annabi Muhammad ya taso da kyakkyawar aƙida da kyakkyawar tunani da tauhidi da kadaita Allah, saboda Allah ya kula da shi. Allah ya ce: "Alam yajidka yatiman fa'awa." Wai ba mu same ka a maraya ba, muka kula da kai, muka kiyaye ka, muka suturta ka, muka mutunta ka. Wa wajadaka dallan fahada. Mu same ka a lokacin da al'umma ba shari'a a hannunta, babu tauhidi, babu aqida, babu wani manzo, amma fahada, muka saita ka, muka sa ka akan shari'a dodar, baka taɓa bauta ba wani wanda ba Allah ba. Wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka ailan fa agna. Ko mun same ka ba a mutu an bar maka dukiya ba, ba a bar maka gadon gona ba, ba a bar maka shaguna da kuɗaɗe ba, fa agna, amma muka wadata ka. Duk duniya hankalinta ya dawo gare ka. Kowa son annabi yake, kowa so yake ya ga waye Annabi Muhammad, waye manzon Allah. Jama'a, ku je ku karanta, ku ga da annabi ya baro Makka kafin ya shiga Madina. Madina ta rikice, ta rude, kowa ya fito, mazansu da matansu, yara da manya, kowa ya fito, da musulmansu da kafiransu, kowa yana so ya ga wai waye Muhammadu ne, wai waye wannan annabin ne, waye wannan dan saƙon ne. Duniya an daina yayin kowa, an daina son kowa, an daina tattalin kowa, kowa yana tunanin manzon Allah, kowa yana son manzon Allah. Duniya ta fito tana tarba, tana shauki, kowa so yake ga ina Muhammadu Rasulullahi. Da annabi ya keto ya shigo, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane suna sheki, suna jin daɗi, suna annashuwa, suna farin ciki sun ga Annabi Muhammad. Wannan yana cewa ni zan sauke shi, wannan yana cewa a gidana zai sauka, wannan yana cewa a ni zan bashi gurin kwana, wannan yana kaza. Kowa ɗauki yake annabi ya samu ya sauka a gidansa. Annabi da yake maraya, bai da kowa, yau ga duk duniya ta dawo hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun Allah mun gode maka da kai mu cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin falalar manzon Allah da fifikon shi akan saura, Allah ya ce: "Wa rafa'ana laka zikr." Da ka leƙa sai ka ji an ce Muhammad, in ka je na a ce Ahmad, in ka je na a ce Rasulullahi, in ka je na a ce Nabiyullahi. Duk inda ka je Allah ya daga ambaton manzon Allah. Imam Ibn Kasir da Mujahid da suka tashi fassara wannan ayar suka ce wato ainihin duk inda Allah ya ambaci kansa sai ka ji Allah ya ambaci Annabi Muhammad a gurin. In ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullahi. Tare suke, haka ake ambatawa a matsayin abu guda. Da annabi ya ce buniyal islamu ala khamsin, sai ce shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadin rasulullah, to abu ɗaya kenan. Wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa sawmi Ramadan wa hajjil baiti man istata ilaihi sabila. Haka Allah yake hadawa. Idan zaka ga Allah ya ambaci kansa, sai kuma ka ji ya ambaci Annabi Muhammad. Imam al-Qurtubi, Allah ya ƙara masa rahama, ya rawaito daga Dahak, shi kuma da ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, babban sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ya ce babu inda Allah ya ambaci kanshi face sai ka samu ya hada da sunan Annabi Muhammad a gurin. Idan ka duba a cikin kiran sallah da iqama da tahiya, ranar Juma'a akan mimbari, in an ce Allah sai a kira manzon Allah. Da ranar Idi na layya, da ranar Idi na buɗe baki, da ranar wato ainihin kwanakin nan yau tashrik da ake ambaton Allah, zaka samu duk inda ake wani zikiri a ambaci Allah sai ka ji ana ambaton sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, wannan kaɗai daraja ne, wannan kaɗai falala ne, wannan kaɗai matsayi ne. A ce in an ambaci Allah, to na biyun da zai biyo baya sai ka ji an ambaci annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, Imamu Qatada shi ma yake cewa Allah ya daga ambaton manzon Allah a duniya da lahira. Babu wani mai yin khutuba, ba wani mai yin tahiya, babu wani mai yin sallah face sai ya kira sunan Allah, sannan ya kira sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, wato ainihin Hassan bin Thabit yana daga cikin manyan sahabban Annabi Muhammad wanda suke wa Annabi yabo da kirari wanda bai wuce shari'a ba. Yake cewa: damal ilahi ismun nabiyyi ila ismihi idza qala fil khamsi al mu'azzinu ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi lijillihi fa dhul arshi mahmudan mahmudun wa hadha Muhammadun. Yake cewa Allah ya gwama, ya hada In za a ambaci sunansa, sai ambaci sunan manzon Allah. Ka duba a kiran sallah da gurare da yawa da ake ambaton kalmar shahada, sai ka ji sunan Allah, ka ji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi wannan ne don girmama shi da ɗaukaka darajarsa, don ya gaya wa bayi irin matsayi da daraja da wannan manzo yake da shi a cikinmu. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa wato ana sayyidu waladi bani Adam, ni ne shugaban 'ya'yan Adamu baki ɗaya, ni ne farkon wanda wato zai fara hudowa daga cikin ƙasa a cikin halittar Allah baki ɗayanta. Sannan kuma ni ne farkon wanda zai fara yin ceto a gurin Allah ranar alkiyama. Annabi ya ce sannan kuma Allah ya aiko ni zuwa ga al'ummar duniya baki ɗaya, saɓanin wasu annabawa za ana turo su zuwa ga mutanensu ko yarensu ko ƙabilarsu ko garinsu. Allah da ya turo manzon Allah sai ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, ba mu aiko ka ba face mun aiko ka ne ga dukkan mutanen duniya baki ɗaya. Daga lokacin da manzon Allah ya zo, duk wanda ke duniya kowaye, matuƙar yana da rayuwa, matuƙar yana motsi, Allah ya aiko manzon Allah zuwa gare shi. Ko dai kai imani ko ka ƙi imani, amma Annabi Muhammadu manzonka ne, Annabi Muhammadu annabinka ne, Annabi Muhammadu jagoranka ne. Babu shakka wannan Imamu Muslim da ya ruwaito wannan da Ibn Umar, a cikin ruwayar Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance Allah ya aiko shi ga al'umma baki ɗaya. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana Muhammad bin Abdullah, ni ne Muhammad dan Abdullahi. Annabi ya ce ana Muhammad bin Abdullah, ni ne Muhammad dan Abdullahi bin Abdul Muttalib dan Abdul Muttalib. Kun ji Annabi zai alfahari da mahaifinsa. Annabi ya ce ana Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Muttalib, ni ne Annabi Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Muttalib. Duk ɗa na ƙwarai yana alfahari da ubansa, duk ɗa na ƙwarai yana alfahari da gidansu, duk ɗa na ƙwarai yana alfahari da danginsa da familinsa. Annabi Muhammad ya ce to ana Muhammad bin Abdullahi, ni da Annabi Muhammad dan kirari yake takama shine Muhammad ɗan Abdullahi ɗan Abdul Muttalib. Wasu kuma suna nan suna zagin sa, suna zagin iyayensa, suna cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganu marasa kyau, marasa ladabi, marasa tarbiyya akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana alfahari da iyayen nasa, yana faɗa wa duniya ana Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Muttalib. Kai kuma kana cewa iyayen nashi ma suna kaza, suna kaza. Yanzu maganar kaza mu ɗauka to ko ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ana alfahari da masu imani ne ko ana alfahari da kafirai? Ana alfahari da masu imani. Annabi ya ce ana Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Muttalib. Bari ku ji wani abu mai ban sha'awa. Sai Annabi ya ce inna Allah ta'ala khalaqal khalqa, Allah ya halicci halitta, halittar duniya baki ɗaya. Annabi sai ya ce faj'alani fi khairihim, Annabi sai ya sanya ni na fito cikin mafiya alkhairin su baki ɗaya. Allah da ya halicci al'ummar duniya baki ɗayan su, sai ya sanya manzon Allah shine ya fito cikin mafi alkhairin mutane baki ɗaya. Da Allah ya gama halitta tun daga ta farko har ta ƙarshe, to Annabi ya fi su alkhairi. Duk abin da ka sani halittar Allah ne, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, Annabi shi ya fi kowa alkhairi. Allah kare ke gaba da manzon Allah. Annabi ya fi aljanu, ya fi mala'iku, duk halittar da ka sani Annabi ya fi ta alkhairi. Haka manzon Allah ya faɗa. Sai ya ce summa ja'alahum firqataini, sannan sai Allah ya sanya kuma halittun wato ainihin suka zama gida biyu. Faja'alani fi khairihim firqatan, sai Allah firqa, sai manzo Allah ya ce sai kuma Allah ya sanya ni cikin mafi alkhairin ɓangare cikin duk al'ummar duniya. Allah ya yi ɓangare biyu, fariqun fil jannati wa fariqun fil sa'ir. Allah ya raba biyu, akwai ɓangare na wuta, akwai ɓangare na yan aljanna, akwai ɓangaren mutanen kirki, akwai ɓangaren mutanen banza, akwai ɓangaren annabawa, akwai ɓangaren sauran mabiya. To sai Allah ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ɓangaren da ya fi kowane ɓangare alkhairi, ɓangaren annabawa. A annabawan ma shi ya fi su alkhairi. Summa ja'alahum qaba'il, sannan sai Allah ya sanya halitta kabilu kabilu. Dama Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Allah ya yi al'ummar duniya kabilu kabilu, akwai kabilar Hausa, akwai kabilar Fulani, akwai Yarabawa, akwai Ibo, akwai Inyamurai, su da Ibo ko Akwai wato ainihin Igala, akwai Ibira, akwai wato ainihin Gade, akwai Bagi wa qaba'ila. To sai Allah ya sanya manzon Allah, faja'alani fi khairihim qabilata, sai Allah ya sanya manzon Allah a mafi alkhairin kabila. Annabi ya fito cikin kabilar Larabawa. Kabilar Larabawa kabila ce ta annabawan Allah, kabila ce ta wato ainihin da Allah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tayar da shi cikin duk kabilun duniya. To kabilar Annabi Muhammad ta fi kowace kabila. Dole ne a matsayinka na musulmi, Bahaushe ko ba Fulatani ko Inyamuri ko Bayarabe, ka yadda kabilar manzon Allah ta fi kabilar ka, yaran manzon Allah ya fi yaranka, ka yadda wato ainihin garin manzon Allah ya fi garinka, al'ummar manzon Allah ta fi taka. Wannan dole ne. Allah ya tayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mafi alkhairin kabila, ya ku bayin Allah. Sai manzo Allah ya ce sun maj'alahum buyutan, sannan sai Allah ya sanya kuma wato ainihin kabilun gidaje gidaje. Akwai gidan wane, akwai gidan mai alfarma wane, gidan sarki wane, gidan shugaba wane, gidan alhaji wane, familin su wane. To faj'alani fi khairihim baitan, sai Allah ya tayar da manzon Allah a mafi alkhairin gida. Duk gidajen duniya, gidan su wane da gidan wane da gidan wane. To Allah sai ya tayar da manzon Allah a cikin Larabawan ma, gidan su manzon Allah ya fi kowane gidan alkhairi, gidan su manzon Allah ya fi kowane gida falala, ya fi kowanne asali, ya fi kowanne gida na dattako. Duk gidan da ka sani akwai karama, akwai mutunci, akwai daraja, akwai dattako. To gidan su manzon Allah, gidan da Allah ya tayar da manzon Allah ya fi kowane gida. Abin da ya kamata ku ne karantar da mutane kenan, mutane san darajar manzon Allah, su san falalar shi, su san so ba kuma ku kawo abubuwan da zai haifar da rudani a cikin al'umma ba, da zagin addinin mu, da cin mutuncin annabin mu, da cin mutuncin al'ummar mu ba. Wannan abin da ya kamata ku fitowa da mutane kenan. Annabi ya ce gidanmu ya fi kowanne gida. Jama'a, kun yadda ko ba ku yadda ba? Faj'alani fi khairihim baitan fa ana khairukum wa khairukum nafsa. Annabi ya ce dan haka ni da mafi alkhairinku. Duk wata rai, annabi ya ce na fita alkhairi. Jama'a, mun yadda ko ba mu yadda ba? Wannan alkhairi ya kamata ku riƙa fito da al'umma duniya ta ji cewa annabinmu zababban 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 zababbu ne. Haka ya kamata. Fitaccen fitaccen fitattu ne, shine mai darajar masu daraja, matsayin shi ya fi na kowa. Wannan karatun al'umma take buƙata, mutane san waye manzon Allah, su san dan wanne gida ne, me matsayinsa, ya familinsa, ya kabilarsa, ya girmansa da darajarsa. Wannan karatun al'umma take buƙata, ya ku bayin Allah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Ahmad ya ruwaito shi, Muhammad Nasir Du'a Albani ya inganta shi. Ya ku bayin Allah, Sayyidina Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah ya ce fuddiltu alal anbiya bi sittin. Annabi ya ce kai, ku tsaya ku ji, ya ku bayan Allah, an fifita ni akan sauran annabawa da wasu abubuwa guda shida. Duk annabawan Allah ba a ba su waɗannan abubuwan ba. Abu na farko, annabi ya ce uditu jawami'ul kalim. Annabi ya ce an bani dunkulalliyar magana, na yi magana takaitacciya, amma kuma idan ka buɗa ta, ka faɗaɗa ta, sai a yi ta sharhinta, tana da faɗin ma'ana, tana da faɗin yalwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda zai magana ya burge ka, duk wanda zai magana ka fahimta. In annabi ya zo ya yi magana, in wani ya yi minti 10 sannan ka fahimta, annabi a minti 1 in ya faɗa sai ka gane, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba shi wannan fasahar zance, iya magana, takaita magana kuma a fahimta nan take, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi. Wannan sauran annabawan ba a ba su ba. Ku je ku karanta Annabi Musa da Allah ya tura shi a matsayin manzo, da kanshi ya ce ya Allah, ka haɗa ni da Haruna, huwa afsahu minni lisanan, ya fi ni harshe, in na je ina wa'azi in na faɗa ya ƙara bayani, ka haɗa ni da shi mu tafi. Sai da annabi ne, amma sai da aka ƙara mai ɗan uwansa, aka ƙara ma ɗan uwan nasa annabta. Su biyu suke zuwa wa'azi, suke da'awa, suke kiran mutane, saboda ba su da harshe. Amma Annabi Muhammad shi kadai gayya, sallallahu alaihi wasallam, nan duk al'ummarsa ne, mu nan duk musulmi ne, kuma na alfahari da musulunci, kuma saƙonsa ne, al'ummarsa ce, kuma karantarwarsa ta yabo gare mu. Dan lokaci Allah ya bashi. Kai, ya ku bayan Allah, alhamdulillah. Annabi Nuhu sai da ya shekara 950 yana wa'azi, amma ɗan tsirarin mutane ne suka gane. Allah ya ce wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihim alfasanatin illa 50 ama. Shekara 50,000 Annabi Nuhu yayi. Ƙarshe ya roki Allah ya ce a halaka duniya, a halaka al'ummar.
Amma Annabi Muhammad shekara 23 kawai yayi, duk duniya gashi yau mu musulmai ne. Yau addinin Musulunci ya fi kowane addini yawa. Al'ummar musulmi sun fi kowace al'umma yawa. Ka je ka bincika da Ingila da ƙasashen Turai da Amerika, duk ƙasar da ka sani ta kafirci, kullum shiga musulunci ake. Ba addinin da ke samun karuwa irin addinin Musulunci. A shekara 23 kawai Annabi ya karɓa duniya. Ga wasu annabawa sun shekara 900 da wani abu, dubunnai suna wa'azi, amma ba a gane ba, ba a fahimta ba. Amma shi kadai a shekara 23 ga duniya da ta yi imani. Allah ka ƙara masa yarda, Allah ka ƙara tsira da aminci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan karatun al'umma suke buƙata, duniya take buƙata a san waye shi. Allah ya ba manzon Allah wato ainihin wannan. Sannan wani sirtu bin ru'bi. Abu na biyu, Annabi ya ce an taimake ni da wato ainihin jefa tsoro a zuciyar makiya. In Annabi zai zo garin ku yaƙi, kafin ya zo da wata ɗaya duk yan garin sun tsure, hankalinsu ya tashi, sun firgita, suna jin wani yaƙin duniya za a yi, saboda sunan shi ya cika gari. In kuwa ya zo ba sati ɗaya, wasu za su gudu, wasu za ma su mutu saboda damuwa da tension da tashin hankali. Allah yana jefa tsoro a zukatan makiya manzon Allah. Kai, wallahi har makiya Annaba a yau da an ce Muhammadun Rasulullahi, wallahi sai gaban su ya faɗi, suna bakin ciki su ji kiran sallah. Yana daga cikin abin da da yawa a wasu estate estate a nan Abuja, da an daga ana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, sai kan sun ce ba za su iya zama estate din ba, wai saboda ana kiran sallah. Tsoron manzon Allah. Allah ya sa duk makiyinsa Allah ya jefa tsoro. In ba yanzu da musulmi suka lalata kansu ba, da an ce ga musulmi yana da kwarjini a cikin mutane na daban, da an ce ga al'umma wannan ɗalibin manzon Allah ne, al'ummar manzon Allah ne, yana da kima, yana da nagarta. Haka ne ko ba haka ba ne? Musulmai, ku dawo da wannan kima ga musulunci. Wa bil nuri. Abu na uku, manzo Allah ya ce uhillat liyal ghanaim, an halatta min cin ganima. Kowane annabi in ya je yaƙi da mutanensa, haramun ne ya ɗau wani abu na kayan yaƙi ya ci, haramun ne. Wani annabin sai dai ya bashi a nan, wani annabin sai dai ya tattara ya hada guri guda ya sa mai wuta, wani annabin sai dai a hada a tattara guri guda, Allah ya sauko da wuta daga sama ta zo ta cinye kayan. Idan ku gama yaƙi, wuta ba ta zo ta ci kayan ba, alama ne a cikin ku akwai wanda ya ɗau allura ko wata riga ko wani mayafi daga cikin kayan ganima, sai Allah ya ce bai karɓi yaƙin ba, sai an sake yi. Amma al'ummar manzo Allah idan suka yaƙi tsakanin musulmi da kafiri, masoyinsu da maƙiyinsu, an halatta muku ku ci ganima, ku kwashe kayansu, ku kwashe dukiyoyinsu, ku kwashe wato ainihin komai nasu, ku raba a tsakaninku a matsayin ganima. Wannan Annabi Muhammad kaɗai aka halattawa. Mun gode ma Allah. Abu na huɗu, Annabi ya ce wa ju'ilat liyal ardu tahuran wa masjidan. Allah ya sanya min ƙasa ni kaɗai Allah ima wannan, inji manzo Allah. Ƙasa duk inda ka ganta, Annabi ya ce masallaci ce a gurin al'ummata, su yi sallah kuma su yi taimama, su yi tsarki in babu ruwa. Al'ummar manzo Allah duk inda sallah ta kama su suna yin ta a gurin, ba sai ka zo masallaci ba. Ƙasa Allah ya halatta manzo Allah guri ne mai tsarki, ka yi sallah a kanta kuma ka yi tsarki da ita. Duk inda kake tafiya in ba ruwa sai ka yi taimama, sai ka juya ka kalli alƙibla. In baka san alƙibla ba, ka kalli duk inda ka nutsu ka yi sallah, Allah ya karɓa. Al'ummar manzon Allah kenan. A lokacin da ba na Muhammadin Rasulullahi ba, in sallah ta kama ka a wani guri, dole sai dai ka dawo inda kake yi sannan ka yi, ka koma ka tafi inda zaka. Amma mu duk inda sallah ta kama ka, ce faɗa a gurin ka yi. Allahu akbar, sallallahu alaihi wa sallam. Abu na ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wa sallam na biyar, Annabi ya ce wa ursiltu ila ni an turo ni zuwa ga al'umma dukkaninsu. Wani za a turo shi zuwa ga yarensa ko kabilarsa ko ƙasarsa, amma annabi duk duniya an turo shi daga ƙasar Larabawa, ya fito cikin Larabawa Ƙureshawa. Amma idan Yarabanci kake ji, Annabi Muhammadu manzon ka ne. Dole ka je ka koyi Qur'ani da Larabci, ka zo ka fassara wa mutanen ku da Yarabanci. Idan Inyamuri ne kai, dole ka koyi Qur'ani da Larabci, ka fassara wa mutanen ka da Inyamuranci. In Bahaushe ne kai, dole ka koyi Qur'ani da Yarabar da Larabci, ka koyar da Hausa. In ba Fulatani ne kai, ka koyar da Larabci, ka karantar da Fulatanci. Shi yasa duk duniya yau ba yaren da babu musulunci a cikinsa. Annabi Muhammad ya shiga ya yaƙi ko ina, musuluncin ya isa ko ina. Na ƙarshe, Annabi ya ce wa khutima bin nubuwa bin nabiyun. Annabi ya ce kuma da ni Allah ya cika annabawa.
Allah maɗaukakin sarki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya cika annabawa bayan ya ta turowa tun daga Adamu. Allah yake turowa, ya turo Nuhu, ya turo Ibrahim, ya turo Yaqubu, ya turo Yusufa, ya turo Isma'il, ya turo Hudu, ya turo wane, ya turo wane, duk sai da Allah ya gama turowa gaba ɗaya, sai ya turo manzon Allah a ƙarshe, kuma sai ya ce duk ya fi su daraja. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Allah ya ce Annabi Muhammadu shine marufi na annabawa, da shi Allah ya rufe. Duk wanda ya zo bayan manzo Allah ya ce shi annabi ne, ƙarya yake. Allah ya riga ya rufe da Muhammadu Rasulullahi. Wata rana Annabi ya tsaya ya ce, kai, bari ku ji misali na. Ya ce masali wa masalul anbiya, misali na da sauran misali na sauran annabawa, ba wai an kamanta Annabi Muhammad da kai ba ne ko da wani a garin ku, a'a. Annabi ya ce misali na da sauran annabawa min qabli, waɗanda su zo kafin ni, Annabi ya ce kamar salu rajulin, kamar misalin wani mutum ne, bana baitan, wanda ya gina gida, an gama komai a gidan, an sa silin, an sa kwano, an sa, an yi rafta, an sa ƙofofi, amma sai ya bar wani guri guda da za a makala wani bulo. Inda za a sa bulon sai ginin ya fita cip cip, a ce ginin ya yi daidai. Amma rashin wannan bulon guda ɗaya, kowa ya zo ya wuce sai ya ce, kai, ginin nan ya kyau, sai dai da an sa bulon nan guda ɗaya an ƙarasa ginin nan, ai da ya fi. Wannan in ya zo ya wuce ya magana, wannan in ya zo ya wuce ya magana. Annabi sai ce wa ana labna, ni ne wannan ragowar bulan guda ɗaya. Duk yadda gini ya kyau, in dai a bar wani guri ko yaya da ƙofa da window da ya kamata a rufe ba a rufe ba, sai kaga ginin bai yi ba, sai kaga akwai saura. To duka da a gama gine-ginen, ƙofar nan ta manzon Allah da aka ginin bai cika ba, dai da Allah ya turo manzon Allah, shine wannan ragowar bulan guda ɗaya. Yana shiga sai gurin ya yi cif, sai Allah ya cika ginin annabawa ya zama daidai da daidai, sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayan Allah, babu shakka irin wannan lokaci ba za mu iya wadatuwa ba wajen bayani da bayyanarwa na haƙoƙi da falala na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shakka. Amma ya zama wajibi lokaci bayan lokaci mu riƙa tunatar da kawunanmu da al'ummanmu ga matsayi na wannan annabi, wannan manzo, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka Annabi tsira da aminci sabata a gare shi, wata rana ya ga Sayyidina Umar ya zo da fallen takarda na wato ainihin littafin Annabi Musa yana karantawa. Sai ya zo yana ba manzon Allah labari cewa, ya Rasulullah, kaga wata aya nan a cikin littafin Annabi Musa ta yi daidai da ayoyin Qur'ani, tana gasgata abin da kake gaya mana. Manzon Allah sai idan shi ya yi ta, hankalin shi ya tashi, ya firgita. Sayyidina Abubakar ya ce, ya Umar, daga yadda fuskar manzon Allah ta canza ba. Sayyidina Umar ya yaga wannan takarda, ya yaga wannan fallen takarda. Annabi sai ya hau minbari ya ce, kai, bari ka ji ya Umar, walau kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai, wa fi riwayatin ukhra law kana akhi Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Yace kai, wallahi ba wai littafin Musa ba, shi kanshi Annabi Musa da yau yana raye bai da wata dama yayi wani addini da wani littafi face ni zai. Annabawan Allah yau duk da suna nan, ba su isa su yi addini da abin da Allah ya saukar musu ba, sai dai su bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa Imamu Sa'adi yake cewa fa kullul anbiya, dukkan annabawa, law adraku Muhammadan, da sun riski manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, la wajaba alaihimul imanu bihi wattiba'ihi, da ya zama musu wajibi su bi manzon Allah, su yi imani da shi, su taimake shi. Dolan su su bi manzon Allah, dan shi ne limamin su, shine abun koyin su, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya ƙara mana yarda, ya ƙara mana aminci, ya ƙara zaunar da mu lafiya. Allah ka ƙara tsira da aminci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa irin wannan muke kira ga malamai masu da'awa, masu wa'azi, musamman a social media, ku fito ku ga wa duniya waye manzon Allah, matsayinsa, darajarsa, girkinsa, mu'amalarsa, ɗabi'unsa, gidan da ya taso. Wannan shi ake so a ji daga bakinku, a ji maganganu masu kyawu, ya zama abin koyi ga al'umma, wanda ma yake musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa ya ji yana son manzon Allah, ya ji yana ƙaunar manzon Allah. Wannan shine wajibin da yake a kanmu. Tallan manzon Allah, bayanin falalarsa, matsayinsa, ba wani abu ba ne na wasu keɓantattu daga cikin musulmai, a ce ko sai 'yan dariƙa ko sai 'yan ƙalaƙato. A wannan na dukkan musulmi ne. Wajibi ne musulmi ya ji yana ƙaunar manzon Allah. Ka karantar da musulmi ya ji ƙara ƙara ƙaunarsa, yana ƙara son shi. Wannan wajibi yana kan kowa ne.
Abin da ya kamata kenan, shi duniya take buƙata ta ji a gurin mu, ya ku bayin Allah. Amma mun yi shiru game da alkhairansa, mun yi shiru game da falalarsa, mun yi shiru game da kyawawan ɗabi'unsa, kuma mun zo muna ta maganganu marasa kyawu a gaban makiyanmu, makiya Allah, makiya manzon Allah. Wannan kuskure ne, ya kamata mu gyara. Ya ku bayin Allah, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ƙaro mana lafiya da zaman lafiya. Ya fitintunin da suke damun mu a ƙasashenmu, a yankunanmu, yankin Sokoto, Zamfara, Katsina, Naija, Kaduna, Jigawa, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kawo mana lafiya da zaman lafiya. Allah ka kawo mana lafiya da zaman lafiya. Tsadar rayuwa da ta dame mu da matsi, da tsadar abinci, da tsadar fetur da sauran abubuwa, ya Allah, muna neman sauƙi daga gare ka. Allah ka kawo mana sauƙi. Ya Allah, ka kawo mana sauƙi. Allah ka kawo mana sauƙi. Shugabanninmu, Allah ka shiryar da su. Allah ka shiryar da su. Ya Allah, ka ga halin da muke ciki. Ya Allah, muna roƙonka, masu shiriwa daga cikin su, Allah ka shirya mana su. Waɗanda ba masu shiryawa ba ne, ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka haramta musu tafiya su kainuwa. Allah ka canza mana su idan zaɓe ya zo. Ya Allah, duk shugaban da ya da sa hannunsa al'umma shiga bala'in da take ciki ko musiba, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka canza mana shi. Ya Allah, ka canza mana shi. Idan zai yi taurin kai, Allah ka kashe mana shi kafin lokacin zaɓe. Ko ba amin ba, jama'a? Allah sa mu dace. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da matasanmu, ka shiryar da iyalinmu. Allahumma inna da'awnaka fastajib lana du'ana faghfir lana ya rabbal alamin wa israfana fi amrina. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'u minhum wal amwat. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا واكفنا ما أهمنا وقنا شر ما وشرنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يثبكم واشكروه يزدكم واستغفروه من كل شيء، من كل ذنب، إنه هو الغفور الرحيم. واتقوا يجعلكم أمركم مخرجا، واتقوا الله يجعل لكم مخرجا. عباد الله.